Shugaba Tinubu ya ba da umarnin a koma haƙo ɗanyen mai a dukkanin rijiyoyin haƙar man fetur da suka tsaya. Najeriya na cikin barazana muddin ba a sauya kundin tsarin mulki ba, a cewar wani tsohon gwamna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da kasafin sama da dala biliyan 5 don aikin wanzar da zaman lafiya ga ƙasashen duniya a bana. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa mamallaka wuraren haƙar man fetur da ba sa aiki a Najeriya umarnin dawowa da su kan aiki a wani yunƙuri na farfaɗo da tattalin arzikin man da ke fuskantar barazanar durƙushewa. Umarnin na ƙunshe ne cikin bayanai da ƙaramin ministan man fetur na ƙasa Heineken Lokpobiri ya yi a taron mako na ma'adanan mai da iskar gas a birnin Abuja na shekarar 2025. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito ministan ya ce farfaɗo da wuraren zai taimaka matuƙa wajen samun zuba hannayen jari a fannin man fetur daga ɓangarori da dama da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa. Tsohon gwamnan Akwa Ibom Victor Attah ya yi kira da a samar da sabon kundin tsarin mulki kafin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauka daga mulki. Yana mai gargaɗi cewa Najeriya za ta ƙara faɗawa cikin matsaloli idan har hakan bai faru ba. Attah, wanda jaridar Punch ta ambato, na bayyana kundin tsarin mulki na 1999 a matsayin mai cike da kurakurai da rashin dacewa da yanayin Najeriya. Ya ce Tinubu shi ya fi dacewa da jagorantar sauyin, duba da irin ƙalubalen da ya fuskanta a matsayin gwamnan Legas game da tsarin mulkin yanzu. Tsohon shugaban Majalisar Dattawa Sanata David Mark ya bayyana cewa rashin samun zaman lafiya a PDP ne ya haifar da ficewarsa daga jam'iyyar. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa ofishin PDP da ke mazaɓarsa ta Otukpo ta jihar Benue, ya ce rikice-rikicen cikin gida, rigingimu kan muƙamai da rashin samun haɗuwar kawuna wuri guda, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewarsa, idan za a tuna a shekarun baya, ya kasance jajirtacce kuma mai ra'ayin riƙau kan aƙidar zama cikin jam'iyyar ta PDP, kuma duk da ƙalubalen da aka samu na rasa makoma bayan faɗuwa zaɓen 2015 bai sa ya canza sheƙa ba, duk da cewa da yawa 'ya'yan jam'iyyar sun fice. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da kasafin sama da dala biliyan 5 don aikin wanzar da zaman lafiya ga ƙasashen duniya a shekarar 2025 zuwa 2026. Amincewa da kasafin ya biyo bayan da wakilai suka shafe makonni suna cimma yarjejeniya a daidai lokacin da masu ruwa da tsaki ke gargaɗi kan matsalolin kuɗaɗe da ake fuskanta. Duk da cewa kasafin na bana bai kai na shekarar da ta gabata ba, za a yi amfani da shi wajen aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasashe 12 na duniya. Ƙasashen da za a yi aikin wanzar da zaman lafiyar sun haɗa da Uganda da Italiya, sai kuma Lebanon da sauransu. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya umarci dukkanin rijiyoyin haƙar man fetur da suka tsaya su dawo bakin aiki. Najeriya na cikin barazana muddin ba a sauya kundin tsarin mulki ba, a cewar tsohon gwamnan Akwa Ibom Victor Attah. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da kasafin sama da dala biliyan 5 don aikin wanzar da zaman lafiya ga ƙasashen duniya a bana. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.